Sannan soyayyar manzon Allah ana nema a malkwaɗa ta ta zama wani abu daban. Wannan ƙauna ta cikin zuciya, wannan karsashi, wannan wato haba-haba da burgewa da manzon Allah yake wa muminai, irin wanda muka gani a wurin sahabbai, yanda suke rige-rige na tarar kakinsa suna gogawa a jikinsu, yanda suke rige-rige na tarar ruwan alwalarsa suna shashafawa a jikinsu, yanda suke rige-rige idan yayi aski na ɗaukan filin gashinsa suna rarrabawa, ana artabu kamar za a yi yaƙi a kan wannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi saboda tsananin soyayyarsu da annabi. Yanda suke cewa da a ce ƙaya ta taɓa jikin annabi gwanda a ce mutum ya rasa ransa, ya rasa rai, ƙaya ta taɓa jikin manzon Allah kawai to gwanda rasa rai. To irin wannan karsashin, irin wannan ƙaunar sai ake nema a maida ita cewa ai ba wani abu ne, babu wata ƙauna ta zuciya. Abinda ake nufi kawai abinda yayi kai ma kai koyi da shi, ko kana so ko baka so. Har ma suka zo ya kai ga ana cewa an samu wani yana cewa Qur'ani kaf in ka ɗauko shi tun daga farkon sa har ƙarshen sa ba inda Allah ya ce a so annabi, wanda wannan zance wato kira ne ga Allah, kuma wato watakila ko jahiltar alƙur'ani ne ko kuma kallafawa kan kai jahiltarsa ne. Domin Ubangiji tabaraka ta'ala kaga ce mana yayi tabaraka ta'ala, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Idan ya kasance abubuwa guda takwas wanda ɗan adam babu abin da yake ƙauna kamar su. Na farko iyaye, uwa da uba, ƴaƴaye abin da ka haifa, ƴan uwanka, matayenka, danginka, dukiyar da kake tsururi kana taskace ta ɗin nan kana mutuƙar santa, kasuwancinka, harkokinka da kake yi kana samu kana tsoron karewarta, hakan nan da gidaje na nutsuwa na jin daɗi da kuke zazzaune a cikinsu. Idan kuka fifita son wa'annan abubuwa guda takwas ko wasu daga cikinsu akan soyayyar manzon Allah, soyayyar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma yin yaƙi a cikin bin annabi, to fa tarabbasu, ku saurari zuwan kamun Allah gare ku. Wato ba wai san annabi kawai ake so ba, a'a, san yanda alqur'ani ya zo mana da shi, idan yayi ƙasa bai je na ƙoƙuwa ba, bai je ya fifita akan son komai ba, to Allah bai yarda da soyayya ba, kuma kamu zai yi. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqina, Allah baya shirye mutane fasikai. Wannan shine irin soyayyar da alqur'ani ya ce ni wa annabi, kuma ita ce irin soyayyar da sahabbai suka yi manzon Allah. Sai ake neman a ce ai ba wannan bace, yanda aka ka karanta babin sallah, inda ka je na sallah haka zaka yi. To muna cewa inda wannan abin ya tabbata kuskure. Akwai Abdullahi Khammar, wani ne daga cikin sahabbai wanda yake Allah ya jarrabe shi da yawan kurɓa giya, yana yawan shan giya, ko yaushe a bugi a kawo shi a gane shi, ko yaushe a bugi a kawo shi a gane shi. Saboda haka wata ran an kawo shi za wato ya sha giyar gashi a bugi, za a yi masa bulala. Sayyiduna Umaru ya buɗe baki zai masa Allah wa da rai, zai tsine masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la tal'anu, kada ku yi masa Allah wadai, kada ku tsine masa, fa wallahi ma a'lamu illa annahu yuhibbu Allah wa rasulahu. In ji shaidar annabi ya ce wallahi a sani na yana son Allah, yana son manzon Allah. Dan Allah ina mashayin giya bugage wanda ko ina shi ina maganar bin sunnar annabi, ina shi ina yin aiki irin na annabi. Ashe ita soyayyar da ƙaunar wani abu ne kenan a cikin zuciya wanda yanzu ake neman sai an rusa shi, har aka ce babu shi a Alƙur'ani. Kuma soyayyar manzon Allah, manzon Allah ya gaya mana la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas. Sai ka so ni fiye da san iyaye. An san san iyaye na biyayya ne da girmamawa, to sai ka fifita manzon Allah a cikin soyayya fiye da wannan. An san san ƴaƴa shi kuma, san ƴaƴa shi ma na biyayya ne? A'a, na jin su ne a rai, na ƙaunata su da alheri, na wato shayin duk abin da zai same su wanda yake mara daɗi, shine irin to sai kawai manzon Allah irin wannan soyayya, wannan sai ajma'ina da dukkan nau'o'in mutane soyayya da kake musu sai ta. To da ya zamana an samu mutane Waɗanda suke ƙoƙarin sassautawa al'umma wannan soyayya, suke ma abin da za ku yi dai shine kaza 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 kaza, bin wato bin ayyukan annabi, abin da kuka karanta a sunna, amma maganar soyayya ta zuciya nan babu ta a cikin addini. To sai wannan ya wajabtar da a dinga yin majalisai wanda za su yaɗa soyayyar manzon Allah. Wannan shine abin da ya daɗa mu dai waɗanda muka san abin da muke a harkar maulidi, wannan shine abin da ya tashin mu tsaye a cikin wannan aiki na maulidi, abin da zai kafa ƙaunar manzon Allah a cikin zukatan mutane. Kaga wanda ya zo ya ce ya Rasulullahi mata sa'a, manzon Allah ya ce ma a'adatta laha, ne ka tayan mata? Yace ya Rasulullahi inni ma a'adattu laha min kathiri salatin wala siyamin wala sadaqatin, ban tayan mata yawan sallah ko azumi ko sadaka ba, walakin ni uhibbu Allah wa rasulahu, ina san Allah, ina san manzon Allah. Manzon Allah bai ce masa to ai so na shine ka kula da yawan sallah da yawan azumi da yawan ciyarwa da yawan sadaka da yawan kaza kaza ba, a'a, sai yayi masa bishara, ya ce almar'u ma'a man ahabba. Ashe ba aikin ba ne kenan. Balbar ma ya gaya mana wasu mutane sarakan aikin ne, su suka fi kowa aiki, amma kuma ƙarshe manzo Allah ya ce da zai riske su da ya musu kisan adawa, ya ce gwanayen sallah ne su, saqiruna salatakum fi jambi salatihim, gwanayen azumi ne su, wasu yamakum fi jambi siyamihim, wa amalakum fi jambi wa amalakum fi jambi amalihim. Za ku dinga wulaƙanta ayyukan da kuke a kan kun ga irin nasu ayyukan. Amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da zai riske su da musu kisan adawa. Ashe kaga ba masoyansa ba ne kenan. Ga karatun alqur'ani sun iya, ga sallah sun iya, ga azumi sun iya, ga sadaka sun iya, ga su gwanayen kaza, amma wannan duk bai mai da su masoya manzo Allah ba, bal ya ba su a cikin makiyansa ma. To saboda haka sai muka ga wajibi kafa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatan al'umma ta hanyar irin wannan ayyuka da sa musu karsashi da munna a cikin janibin manzon Allah.